Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Kafin Safiya kashi na 10 daga bakin ni Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a daidai inda Balarabe ya sake kunna makunnin tabar wanda ke makala a hannun shi tun lokacin da ya kashe wutar da zai buɗe wa Oscar ƙofar. Ɗakin ya sake gaurewa da haske. Balarabe ya duba ko ina, babu wani abu da za a gani a gane shi daga baya. Ya dubi jikin shi, bai san yadda aka yi ba sai ya ci karo da jini mai yawa a ƙasan farar rigar shi. Sai da ya ga jinin sannan ya fahimci yadda aka ya same shi. Lokacin da ya durƙusa ne a gaban gawar Sima ne ya tsoma rigar shi a cikin jinin da ke malala a tsakar ɗakin. Babu lokacin da zai wanke jinin a halin yanzu, sai ko idan ya koma gida ya yi wannan aikin, don kada wani ya gani ya tambaye shi ko jinin menene. Balarabe ya ajiyar zuciya sannan ya yi aniyar ficewa daga cikin ɗakin abin shi. Duk da haka sai ya ji yana buƙatar ya sake ganin fuskar Sima ko sau ɗaya ne, duk da dai ta mutu yana son ya sake ganin ta. Ya zuge labulen ɗakin barcinta ya sake haska ta da hasken wutar da ke riƙe a hannun shi, ya ƙura mata idanu tsawon lokaci. Yana dafe da bangon ɗakin da hannu ɗaya. Idanunta suna na a buɗe ba su rufe ba dai. Sun ɓoye a cikin igiyoyin kitsonta sirara da ke zuba a ƙasa. Ya tuno lokacin da take sanar da shi ko awa ɗaya ba a yi ba. Zuwanka ba ƙaramin alheri ya zame min ba a rayuwata. Domin kuwa tuntuni nake neman hanyar da zan bi in bar gidan nan. In tuba in koma gida ban samu ba. Sai yau da ka zo kai mini alƙawarin za ka taimake ni. Ina so ka riƙe wannan a zuciyarka Balarabe. Har abada ba zan taɓa mancewa da kai ba a rayuwata. Balarabe ya kashe wutar cikin sauri, hawaye suka zubo mashi. Ya yi jifa da makunnin wutar a cikin ɗakin ya fice waje. Sannan ya jawo ƙofar ɗakin ya sake kullewa. Har zuwa lokacin da ya sauko daga ƙafar benen bai ankara da yayyafin da ya fara jiƙa shi ba. Yanzu Balarabe mutum biyu yake fargaba a zuciyar shi. Momi ƙawar Sima da kuma Iblishin ƙaton da suke cewa Oscar. Da zuwan Balarabe ya shiga ɗan tsurkun ɗakin mai gadin mai kamar akurkin kaji. Ya same shi a kwance akan tsohuwar tabarmar ƙarauni. Ya lulluɓa da ƙaton bargo yana barci. Fitilar a ci balbal ta kwalba tana gefe ɗaya tana ta aikin bulbulawa ɗakin hayaƙi, wanda ya zama kamar hadari a sararin samaniyar ɗakin. Sai dai kuma ƙolo ne shi ba zai yi ruwa ba. Har zai tashi tsohon ne tsohon ya ce har zai tashi tsohon ya ce ya zo ya buɗe mashi ƙofa, sai kuma ya ƙara masa ƙaramin littafinsa a gefe ɗaya wanda yake rubuta lambobin motocin da ke zuwa gidan. Cikin sauri ƙwaƙwalwar Balaraba ta fara aiki, domin kuwa tsohon ya rubuta lambarsa a cikin littafin. Idan aka zo bincike da an duba za a ga lambar motarsa, wanda hakan zai bayar da damar gano shi cikin sauri. Balarabe cikin sauri. Balarabe saurin ɗauke littafin ya tura ya cikin aljihun rigar shi na ɓangaren dama. Bayan ya ɓoye littafin sai ya girgiza ƙofar ya tashi tsohon. Tsohon ya farka a gigice ya samu dogon mutumin a kan shi sanye da fararen kaya. Ciyaman, ka fito ne zaka ɗauki motar ka? Balarabe ya ce da shi cikin sauri. Eh, zo ka buɗe mini ƙofa. Nawa ne kuɗin da kace ana baka na gadin? Tsohon ya yi saurin wartsakewa ya tashi tsaye, domin kuwa da tunanin kuɗin barci ya kwaye shi, har yanzu bai sha Rosman ba, yana cikin damuwa. 200 ne kuɗinka a ciyaman, tunda ba ka kwana ba, da ka kwana 500 za ka bayar. Ya yi saurin ciro wazo biyoyi huɗu ya damƙa tsohon wanda ya tarbe su da sauri yana kallon su kamar yana tsammanin za su yi fiffike su tashi sama. Tun kafin ya fara godiya Balarabe ya ce da shi, mu je ka buɗe mini ƙofa, ina sauri ne. Tsohon ya ce to ciyaman. Ya fara neman inda ya ajiye littafin sa hannun. Balarabe ya ɓata rai yana kallon shi domin ko ya san komai ko me yake nema. Ya daka tsohon tsawa, baba kana fa ɓata mini lokaci. Ka zo ka buɗe mini ƙofa na ce zan tafi ne. Tsohon ya fara inda inda ya ce da shi, ka yi haƙuri ranka daɗe, ina neman littafin da nake bayarwa ne wanda za ka sa hannu ka ɗauki motarka.
Yanzu nan na ajiye shi a kusa da ni. Kaga ɗan littafi da lalata? Ya fara warware ƙaton bangon bargon Balarabe. Bargon Balarabe ya ce da shi, to ai ba tsayawa zan yi ta jiran ka ba baba. In ka ga littafin daga baya sai ka samun hannu a wajen da ka rubuta lambar motata. Tsohon ya ci gaba da hargitsa shimfiɗar shi da ke kama da ɗamarar jaki. Ya ce da Balarabe, ba a bani damar in yi haka ba, kowa da hannunsa yake rubutawa ciyama. Ya yi tsaki da ya ga bai gan shi ba. Ya je ya dubi Balarabe ya tambaye cikin damuwa, ciyaman dan Allah ba ka gan shi ba da ka shigo? Wallahi bai yi nisa ba, nan kusa na ajiye shi. Balarabe ya ce da shi, wataƙila kuma haɗiye shi na yi baba, ka san yunwar dare sai haƙuri, ni ma ban so na haɗiye maka, ban so ba na haɗiye maka littafin ka ba. Tsohon ya ce da shi cikin girmamawa, Allah huci zuciyarka, ai abin ba na baƙar magana ba ne, dama dai na tambaya ne saboda gani ne yana nan kusa da ni kafin ka shigo. Balarabe ya juya fice daga ɗakin dan kada tsohon ya fahimci razanar da ya yi har ya fahimci shi ya ɗaukar mashi littafi. Ba da lokacin da za ka ɓata mini, ina ruwa na da littafinka, dole ne sai ka gan shi, ko sa hannun ibada ne. Ya nufi inda motar take, ƙafafuwansa na dabarbarcewa yana sauraron ya ji wani ya fasa ihu a cikin gidan yana sanar da labarin mutuwar Sima. Domin kuwa an tsagaita da yayyafin da ake yi, matan da ke cikin gidan sun fara buɗe ƙofofin suna fitowa waje. Balarabe ya fara buɗe motar shi ya shiga ya tahe ta yayi ribas a cikin taɓan da ya daskare a harabar gidan. Mai gadin ya sauri ya zo jikin shi babu ƙwari ya buɗe mashi ƙofar, yana zargin shi da ɗaukar littafin, amma kuma babu yadda zai yi da shi tun da dai ya ce bai san da wani littafin shi ba. Balarabe ya tuƙo motar shi wacce dama ita kaɗai ce a wurin tun zuwan shi gidan ya wuce. Mai gadin a tsaye a bakin ƙofar, a mamakin sai ya ga tsohon ya ɗago mashi hannu. Balarabe ya hau titi ya cilla a guje. Kafin ya yi nisa ne ya dubi madubin motar shi ya hango dishi-dishin tsohon a can bakin ƙofar yana tsaye yana kallon ya cikin damuwa kamar zai yi kuka. Balarabe ya ji tausayin tsohon ya gifta a zuciyarsa. Da zuwansa gida bayan ya shiga da motar shi cikin gareji ya zagayo ya buɗe ya shiga ciki, sai ya zauna a falo yana mayar da numfashinsa, don kuwa a wannan rana ta yau ya ga bala'in da bai taɓa ganin irinsa ba. Matsawar rayuwarsa ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba wajen tsallake haɗarin da ya shiga. Yanzu ba shi da matsala a game da mutanen da suka gan shi. Ganin dare suka yi mashi ba lallai ba ne su gane shi a lokacin na gaba. Wannan ƙaton da suke cewa Oscar a gidan barikin shi ya fi damun shi. Ya san cewa ƙawar Sima da suka haɗu a zauren da kuma tsohon da ke gadin ƙofar shiga gidan wanda ya sace littafi, su waɗannan da ɗan sauƙi-sauƙi, haɗuwarsu lokaci na gaba zai yi wuya. Balarabe ya dawo da hankalin shi kan doguwar rigar shi ta zarce wacce ta ɓaci da jini a ƙasa. Ya dubi jinin tsawon lokaci yana tunanin yadda zai yi kada asirin shi ya tono. Idan ya bar rigar a haka zuwa washe gari bai wanke ta ba, a kawai akwai matsala, domin kuwa bincike zai iya tasowa a kowane lokaci daga yanzu, za a iya biyo shi har gida. Idan aka samu rigar a haka da jini ya danƙare a ƙasanta, ba shi da mafita, dole ne a ce shi ya kashe Sima ya gudu. Balarabe ya tagumi yana tunanin hanyar da zai bi a wannan dare. Ya a halin yanzu ne zai iya wanke rigar ba, kuma koma da zai iya wankewa yanzu babu ruwa a gidan, don haka ya zai yi da wannan riga? Balarabe ya tagumi yana tunanin hanyar da zai bi a wannan dare ya wanke wannan riga, kuma ko da zai yi wanki to babu ruwa a gidan, don haka ya zai yi da wannan riga? Nan da nan ya tuno da saurayin da yake kawai wanki da guga a layin nasu. Ba matsala, kamata ya washe gari da sassafe ya kai masa kayan ya wanke su. Balarabe ya ji duk bai yarda da hakan ba, domin kuwa ba kasafai jini yake fita a fararen kaya ba. Kamata ya yi kawai ya bayar da kyautar kayan ya rabu da su kwata-kwata har abada. In dai an zo bincike ba a kama shi da fararen kaya a ɗauke da jini ba, ai ba wanda zai ɗora mashi laifi. Zai iya cewa ma ba shi ba ne, tunda yake shi bai taɓa ɗinka fararen kaya ba. Balarabe ya tashi cikin sauri ya tuɓe rigar ya jefar da ita a ƙasa, ya shiga ɗakin shi ya ɗauko waɗansu kayan ya canza. Gobe da sassafe zai ba saurayin da yake yi mashi wanki da guga kyautar su. Ko dai ya ga jinin a rigar ba zai tambayi Balarabe ba inda ya samo jinin ba, tunda dai kyauta ya bashi. Amma idan wanki ya kai masa yana iya tona masa asiri ya ba mutane labarin jini a rigar Balarabe. Don haka bayar da kyautar kayan shi ya fi alheri gare shi fiye da komai. To amma kuma Da sauran ƙura a baya, Balarabe ya tuno da wata matsalar. Ya san halin matarsa Asabe. Idan ta dawo daga unguwar da ta je ta iske babu fararen kayan, dole ne ta tuhume shi ya faɗa mata inda ya kai su. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Kafin Safiya kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, a har kullum na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.